Wa yujarradu rajulu, namiji yadda za a wanke shi, in namiji ne za a tsaraita shi, ma'ana a cire duk tufafin da yake jikinsa. Wa yusaru auratu, amma a suturce al'auransa, ba a ganin al'aurarsa. Wai wallau abin da za a fara a yi masa alola irin yadda ake alolan sallah, har ma kurkura bakin a karkaɗe, a goge bakin nan, a karkatar da kan ruwan ya fita. Wai gusalu, sannan a wanke shi kal junubi, kamar yadda ake wankan janaba. Kasan janaba a wanke ɓangare ɗaya, a wanke ɓangare ɗaya, a wanke kai. Yukarraru, ana maimaita wankan nan, musahabi ne, wutaran wuturi, wato wuturi duk abin da aka ce maka wuturi abu guda uku. Hidahun na ɗaya daga cikin wuturin nan bil ma'il qurrah, da ruwa zalla wanda ba gaurayi a ciki. Waj'alu, ana sanya sidrun magariya fi ba'alihin a sashin su in akwai shi, in hitaja ila zalika, in ya buƙatu a sa haka ɗin. In ko bai buƙatu ba, yana tsabɗinsa, ba wani abu, ba wani buƙatan sa magariya, dai wanke na biyun, a wanke na uku. Wa fil akhirati, a na ƙarshe na ukun an so a sa kafur. Wala tubasharu auratu, ba a runguma al'auransa, ma'ana ba a kama al'auransa ne, sai dai a buɗe ba wai tare da kallo ba, ana watsa ruwa, ana wankowa da tsumma. In haka illa lil sai in dai lalura ya kama haka, kaman ko akwai najasa da sauransu. Wa yusaru batnuhu, ana matse cikinsa in an ga cikin ya tasa kenan, birfikin da tausi, ba wai dannewa za a ƙarfi a dinga matsawa daidai ya kasa kasa. Wala yukhadhu lahu zuhrun, ba a yanke masa kumba, wala sha'run ko gashi, haka za a yi. Wala yahduruhu illa man yusa'idu fi ghuslihi, ba wanda zai halarci wajen da ake wanke janaza, ko mace ko namiji, sai wanda zai ba da taimako a cikin wanke shi, kamar ɗaga shi ko kawo ruwa ko da sauransu. Ya tawalla fi zalika al-ghusl fi ar-rajul ar-rijalu mazaje ya tawalla, su za su banci shi, su za su banci wannan wankewan fi rajuli, a cikin namiji, wato namiji ya wanke namiji. Wa fil mar'ati, a cikin mata kuma waɗanda za su jibinci wankewan an nisa'u, mata. Fa in lam takun, idan ba a samu mace wanda za ta wanke mace ba, ko ba a samu namiji wanda zai wanke namiji ba, fal maharimu, zu maharrama, ma'ana zu maharrama duk wanda aka ce wancan mace ne zu muharrama, wadda shari'a bata da dama ka aure ta ba, kamar yadda shari'a bata dama ka aure yar uwarka ba, ba za ka auri uwarka ba, ba za ka auri yarka ba, ba za ka auri kanwanka ba. To haka nan, to ita zu muharrama ɗin nan, to in aka samu ɗaya daga ciki, ko ya ko uwa ko kanwa ko ya, to ya halatta ta wanke shi namijin nan da aka rasa na maza maza, wara asobi, amma a bayan tuba, a samu tuba misali mara kauri haka a sa, tana wanke shi, tana ɗaga hannu tana shafa. Wa in lam yakun, idan ba a ba samu ba, yammamatu ajnabiyatun, ba a samu zo muharraman ba, sai wata mata wanda shari'a bai ba ya ba da dama ya aure ta, ita ce ajnabiyya din, ta yi masa taimama ilal mirfaqai ne, zuwa guyayen hannu guda biyu, sai ya masa sallah kawai. Wa yammimaha, idan kuma a samu mace na matan ba, sai matan kawai ga namiji, to sai yi mata taimama ita macen nan ilal ko aina zuwa ko biyu. Wannan hukunci ya ƙare. To wane zai wanke? Wa ibahatul istimta'i, halaccin jin daɗi tsakanin namiji da mace, ma'ana aure kenan ko? A ilahinil mauta, har zuwa lokacin da ɗayansu ya mutu, ko matan ta mutu ko mijin ya mutu. Yubihul gusula, ya halatta wanka minan janibai ne, daga janibi biyu, janibin mata ko janibin miji. Mace ta iya wanke mijinta, miji ya iya wanke mata. To sai ya kawo wani hukunci. Falau mata, da mijin zai mutu, fawala sai matarsa ta haihu, jaza laha gasluhu, ya halatta da wanke. Abin da yasa ya kawo wannan hujja, da zaran aka ce Mace mijinta ya mutu tana da ciki, sai ta haihu ta gama idda. To ita kamin a binne shi ne sai ta haihu, ko ba da labarin mutuwansa ma ya ba ta tsoro aka ce ta haihu. To ya za a yi? To ya halatta ta wanke shi, saboda amma dai aure ya riga ya ƙare, ita ba ruwanta da zaman ta kaba. Falau abana, da zai sake ta shika ba'ini, ma na shika ba'ini shine shika uku. Ya ce na sake ki shika uku, cewa na sake ki shika uku nan tana iddansa, idda don dole ta yi idda don ya sake shika uku. Famata, a wannan hali sai ya mutu. To ai ko yana da rai ba dama ya aure ta sai ta aure wani, tunda ya cika batti yanke igiya ne gaba ɗaya. To a wannan hali gashi tana iddansa, yaya zai yi wuta wanke shi? A ya ce lamta na da an hana, ya hannu, saboda ba dama ta sake dawowa wajen shi sai da wani aure, kuma igiya uku ya yanke gaba ɗaya, to ya hannu, ma'ana ba za ta wanke shi ba. Wa fi rajiyyati khilafun, akwai sabanin malami, ya sake ta kamshika ɗaya amma ba uku ba. Yana tana cikin idda sai mijin ya mutu wanda ya sake ta ɗin, tana cikin idda, tana cikin kanginsa. To akwai sabanin malamai, bai rayu ba balle mu sani ko zai dawo da ita ko ba zai dawo da ita ba. To akwai saɓani, ta wanke shi ko ba za ta wanke shi ba. Wannan kenan. Fa iza faraga, in ya gama wankan nushi ba a busar da shi bi rikatin da kyalle, ma'ana a sa tawul duk a share jikin. Wa udirja, a naɗe shi fi akfanihi, a cikin likkafanonin da aka yi masa. Wannan hukunci kenan. To a ina za a samo likkafanin? Wa kamnuhu, likkafaninsa, wa mu'natuhu, da ɗawainiyan binne shi, kamar irin inda ake saro ice ne, a so ganye ne, wurin da ake so tukunya ne, wurin da ake sa ma kamar tubali ne ginanne, duka wannan ɗawainiyan wajiba ne, wajibai ne a yi su fi malihi, a cikin kuɗinsa. Wasaɗan matsakaici, kar a yi ɓarna, kar kuma a yi wanda ya kasa, in dai da hali, bil ma'ruf, da ya kamata. Muqaddaman, shi ake fara gabatarwa ala dini, don mutum da halin ya mutu, to za a fara gabatar da wannan ne, sannan a tambaya akwai mai bin sa bashi ko babu. Don an ga sunnar Manzo Allah, idan aka kawo gawa aka aje zai masa sallah, sai ce a tambaya akwai mai bin sa bashi. Idan akwai mai bin sa bashi, annabi yakan ce ba zan yi sallan ba sai an biya bashi. Dalilin haka shi ma'aikin Allah da zaran ya ce Allahumma gafiru warhamu, an gama. To amma haƙƙin wani ba a yafewa, sai annabi ya tsaya tukunna ya dakata, ya ce akwai haƙƙin wani? In akwai haƙƙin wani sai ya dakata, ba zai sallan ba. To a cikin sahabbai mawadata sai su ce nawa ne, sai su ce Rasulullah an biya, sai annabi ya shiga ya sallah. To daga baya da aka samu wadata, ganimomi na zuwa, in annabi zai sallah ya ce akwai haƙƙi mutane, an ce akwai. In wani ya ce zai biya, sai ce ai annabi ya fi kamata ya biya ma mumini, sai annabi ya ɗiba ya biya. To wa haka dai ake yi. To dai ake fara yi a cikin dukiyansa wasaɗan. Shi ake gabatarwa kan basussuka, wal wasaya, da wasici. Wasici shine da can a farkon musulunci ba maganan gado, falyusu wasiyatan ne. Idan mutum zai mutu ya wasici ce a bawa ni kaza, a bawa ni kaza, a bawa ni kaza a cikin dukiya na kamin Allah ya raba da kansa. To yanzu din ma ana yi, an ba shi mutum dama akan kuɗinsa kashi ɗaya daga uku. Mutum ya halatta ya ga alama zai mutu, na mutu a gina mun masallaci, ko na mutu a gina mun kaza, ko a bawa ni kaza, a bawa ni kaza. To wannan wasicin za a rubuta a ajiye sai ya mutu din. Har shari'a take cewa to mutum ya ga alamar zai mutu sai ce a bawa ni kaza, a bawa ni kaza, in na mutu, sai ya warke sai ce na fasa. Bai mutum ba. To shi ake gabatarwa akan basussuka da wasiyoyi. Fa in kana aliman, in ya zama bai da shi, ma'ana bai da kuɗin da za a yi ɗawainiyar likafanin da ɗawainiyar ramin da sauransu, to fa bi baitul mali, a cikin dukiyar musulmai, wato wanda da akwai dukiya wanda ake tarawa na musulmai na, to a nan za a ɗebo. Fa in lam yakun, in babu, kamar yanzu wani ba za ka samu baitul mali ba, ba alal musulmi na, yana kan musulman da suke wurin, mutum da ya ɗauka an tarba tarba ne. To.
Wannan kenan. Wa aqalluhu, mafi ƙarancin likafani wadda za a yi mamaci, saubun, a samu riga, tufa ne, yudraju, wanda za a naɗe shi a ciki, kyalle, ba a yi da wani abu sai kyalle inda akwai. Wa akmaluhu, mafi cikansa shi likafanin, ashe ya yi yadda lirajul, ga namiji, hamsatun, biyar ne. A samu kamisun riga, wa izarun, da izari, shine kaman abana tawul da ake nadawa, wa imamatun, da rawani, wa lifafatan, da likafani guda biyar. Rawanin ko a yi shi kuri ko a yi shi a ɗan sake ɗan kaɗan haka, duk wanda aka yi. Sannan kuma a samu likafani biyu, ko su zama girman su ɗaya, ko wani ya kasa ɗaya, a haɗa ɗaya a cikin ɗaya. Wannan namiji in an masa wannan guda biyar, to an yi masa likafani cikakke wanda ya kamata. Idan ko mace ne, nata ya kai bakwai. A samu heƙiyin gyabto, shine kaman wannan tawul ɗin, wa kamisun, da riga, wa khimarun, da mayafi, wa arba'u lafa'ifa, da likafanoni guda huɗu. Wa huwa, shi likafanin, tabi'un, mai bi ne, lin nafaqati, ga ciyarwa. Mijinta shi ya kamata ya ba da likafani in yana da shi. Amma wa fi zawjatil musirati, mata mawadaciya fa, shin za a jira mijin ne ko a cikin kuɗinta ne? Akwai magana biyu. Ƙila, an ce wani kaulin, alaiha, a kanta ne, ma'ana kuɗinta za a ɗauka a yi mata. Wakila, an ce alaihi, duk da haka dai yana kan mijin ne yake.